الصالحين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Yan uwa, hudubar mu ta yau tana bayani ne akan hudubobi guda biyu da suka gabata game da shugabanci da adalcin shugaba da kuma haɗarin karkata akan zalunci da kuma musiba wadda ke biyowa baya ga wanda ya yi zalunci a lokacin da yake jagora. Allah maɗaukakin sarki ya kare mu. Mala ya kawo mana al'amari na 10, kusan shine na ƙarshe, sai shawarwarin da ya basuwa game da wasu littafai da ya ɗibo a cikin littafin magabata. Al'amari na 10 game da shugabanci shine shugaba ya kiyaye waɗanga dokoki kamar haka. Doka ta farko mala ya kawo shi shine jagora kada ya sanya tuwahi na girma ko na alfahari akan jama'a, ma'ana ya to da tuwahin da wasu al'umma waɗanda yaka jagoranci ba su da waɗannan tuwahi. To ana buƙatar shugaba ya kiyaye wannan al'amari. Al'amari na biyu shine aka ce ya kiyaye abinci, abincin da zai ci ya kiyaye shi, ya zamo talakawansa abincin da za su ci iri ne ne. Har yake cewa ya kai mutum ka sani Allah maɗaukakin sarki ya sanya ma bawa wasu ayyuka waɗanda suka wajaba gare shi, waɗanda za su jawo masa taɓewa a nan duniya. Daga ciki akwai abin da kuma zai jawo masa arziki a nan duniya, akwai kuma abin da zai jawo masa arziki nan duniya amma a alƙiyama kuma ya zamo ya samu hasara. Allah ya kare mu. Mutum ya sani baya da ikon sanin wani abu ta hanyar karan kansa sai abin da Allah maɗaukakin sarki ya halicce shi. Don haka Allah ya halicce ka, ya yi maka hukunci saboda falalarsa da rahamarsa, sai ya sa mala'iku su kama gadinka, suna gadin ɗinka ko inda duk inda hake suna tare da kai, ba su rabuwa da kai sai wuri biyu kamar da wasu malamai suke gani. Lokacin da mutum ya zamo zai shiga makewayi, to wannan mala'ikun za su ɗan jaye sai ya hito sannan su lazimce shi. Haka nan lokacin da mutum zai saduwa da iyalinsa, waɗannan mala'iku za su ɗan ƙara ba sai ya ƙare sai su huskance shi. Amma bayan wannan ba wani yanayi da bawa yake ciki face wannan mala'ikun matsara suna tare da shi. To Allah ya sanya waɗannan mala'iku ga jikukunan jama'a daban-daban domin shi hukunci gare su ta hanyar samun arziki na har abada. Kamar misali annabawa, tsira da amincin Allah ya tabbata gare su, Allah ya aiko su zuwa ga talikansa domin su bayyana hanya ta gaskiya da kuma hanya wadda ba ta gaskiya ba, kada ya zamo yankan hujja ga mutane akan Allah bayan tashin alkiyama. Allah sai ya ce ya aiko annabawa, kaka ce ba aiko ba, sai Allah ya aiko su saboda kada ya zama yankan hujja. Allah ya aiko annabin mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusan ƙarshe daga cikin annaba, sai da kowane annabi ya ƙare da awarsa da kiran al'umma, sai Allah ya aiko manzo sallallahu alaihi wasallama kusan ƙarshe. Ya sai manzon Allah ya zamo yayi bushara da aljanna, yayi gargaɗi da jahannama ga wanda suka saba masa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya sadar da annabtarsa zuwa ga daraja wadda take mahi kammala, ba wani abu na ƙari wanda ake bari face manzo sallallahu alaihi sai da ishe shi. Wata rana har ma tsuntsu ya kada, kamar yadda cikin Sahih Bukhari, ya kada wajen wata korama ya noce, sai da ya sha ruwan sai ya daga kansa sai ya dan bubbuga fikafikansa. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kun ga wancan tsuntsu? Suka ce eh. Yace inda akwai alkhairi ko wani abu na wannan karkada fikafikan da yayi wanda ya kamata in sanar da ku, da na sanar da ku. Ba wani abu wanda Allah ya aiko ne wanda yake wajibi wanda ake karantar da al'umma face ka in kuma ma Allah sai na ida wannan sako. Shine sa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ida duk waɗannan saƙon da Allah madaukakin sarki ya ce masa ya ayyuhar rasul, ya kai wannan manzo, balligh ma unzila ilayka min rabbik, ka iyar da abin da aka sabkarsuwa gare ka daga ubangijinka. Wa in lam taf'al fa ma ballagta risalata, idan ka ida wani sako baka ida saura ba, to hukuncin ka kamar ka ɓoye manzanci. Wallahu ya asmuka minan nas, Allah zai tsare ka ya kare ka daga sharrin mutane. Kafin sauka wannan aya akwai mala'iku guda biyu da tare da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma da Allah ya saukar da wallahu ya asmuka minan nas, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗannan mala'iku su tahiyar su, Allah ya ishe ni daga makirci da kulle-kullen jama'a. To malam ya kawo bayani game da shugaba wanda a jagora ana son ya kiyaye waɗanga al'amurra. Abin da yake wajaba ga sarki na shugaba ko gwamna ko shugaban ƙasa ko sarkin musulmi, abin da ya wajaba gare su na farko shine kyautar da niyya. Ya kai shugaba, ka kyautar da niyyarka ga jagorancinka zuwa ga Allah, ka nemi taimakon al'amuranka gaba ɗaya zuwa ga Allah. Aikin da za ka yi gaba ɗaya ya kasance don neman yarda Allah. Kada ka yi wani aiki don a yabe ka Kada ka yi wani aiki don a ga ka dace, ya wurin ya dace. A'a, ka yi duk abin da za ka yi, shugaba, ka yi saboda Allah. Ka tuna cewa kai karan kanka kai ɗaya kake a cikin halittun Allah, amma Allah ya zaɓe ka. Allah ya zaɓe ka kai kaɗai a cikin halittu. Misa Allah ya maka wannan zaɓi? Ya yi maka wannan zaɓi saboda ya jarrabe ka, domin da mulki da rayuwa da mutuwa Allah ya ce na yi su nan in jarraba. Huwa alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah shine ya halicci rayuwa kuma ya halicci mutuwa domin ya jarrabe ku, ya ga a cikin ku wane ne zai yin aiki mafi kyau. Ya kai shugaba, ka yi ƙoƙari kada ka manta da ƙarhin Allah a kanka. Da yawa an yi mutane waɗanda suka yi mulki, suka yi jagoranci, kuma Allah maɗaukakin sarki ya kare su, suka zama tarihi gaba ɗaya, kuma suna can cikin kabari suna amsa aikin da suka aikata, ko na ƙwarai ko miyagun aiki. Ka tuna duk mulkin da za ka yi, baka mulki irin mulkin Fir'auna. Ya riƙa local government kusan 900, ya riƙa state kusan 100, local government kusan 12,000, ya riƙa kuma state kusan 900. Fir'auna kuma Allah ya halaka shi, kuma ya zama tarihi saboda ya zama tarihi ga wanda za zuwa bayansa. Ya ku bayan Allah, ka sani shugaba, ana son abincin da za ka ci ya kasance irin abincin talaka ne. Ana son tuwayin da za ka sawa ya zama irin tufafin talaka ne, don ka samu maslaha ga halittan Allah. Ka tuna abin da Allah ya jibince ka akan su. Lalle Allah zai tambayi ka da bakin jama'ar da ake jagoranci, masu shaida mutane, har zuwa dabbobi, har zuwa waɗanda ke rayuwa a cikin doron ƙasa, a inda ikon kai tsaya da kuma inda ikon kai kewaye. Ya kai shugaba, ka gode ma ni'imar Allah da ya yi a gare ka, ka kyautata zuwa ga abin da Allah ya yi ma, kai ma sai Allah ya kyauta zuwa gare ka. Kada ka yanke ƙauna daga rahama Allah zuwa gare ka. Da yawa ana samun wani baƙin ciki mai tsanani, amma sanadiyar yayi damuwa, Allah maɗaukakin sarki sai ya kuna yawan nan baƙin ciki sai ya zamo farin ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ake cewa duk wanda ya shigar da farin ciki ga mumini ya burge Allah, to Allah madaukakin sarki shi kuma zai sanya masa farin ciki a ranar da kowa yake cikin bakin ciki, shine yinin tashin alkiyama. Ku yi ƙoƙari ku kuranye bakan cikin ku ta hanyar yin sadaka, ya ku shugabanni. Al'amari na biyu cikin abin da ya wajaba ga shugaba shine ya kyautatar da yanayin hituwa da jama'a. Kada ka hito mutane suna baka hannu ka daga musu hannu. Kada ka hito mutane suna yi maka sallama ka ƙi mai san musu. Kada ka hito idan ka zo duk inda ka zo sai an ɗunguje jama'a, sai mutane sun kakkare, sai sun shiga damuwa da takura, sannan an san ka wuce. Wannan ba daidai ba ne. Shugabanni su ne waɗanda suke mu'amala na wahalhalu ga waɗanda suke jagoranci. Ya zama duk hidimar da za ka yi, talakawa kake wa hidima. Duk aikin da za ka yi, talakawa an manuharka, talakawa an ci gabanka, su an manuharka, shi kake so kaga al'umma sun samu walwala da samun natsuwa. Da yawa ina ta ba da misalai game da jagoranci. Za a samu mutum wanda kana gani kila matsala ce tana cin kuɗi da yawa, amma sai ka yi maganin matsala ce da 5,000 ko 10,000. In aka sha makantar da kai da killace ka daga ganin irin waɗannan, to ka shiga damuwa, kuma lalle shugabancinka zai zama abin tambaya a tashin alkiyama. Allah ya kare mu. Wata rana na ga wani bawan Allah yana tahiya daidai rawon, yana tahiya yana yin da hannu, har na sha kwana, sai ni dawo, sai ni tsaya, ni ce bawan Allah, sai wani haba haka da hannu kamar ya bugan. In ce, ah, ina kai yi halal? Sai yi magana ya ce ban sani ba. In ce, ah, da fatar dai kila in nan inda zan miƙewa kila ina ya rage ma hanya don na kasa haƙi. Ta ce in ka ga dama, in ka ga dama. In ce to shi na ga dama. Ya hayo, yana hawa sai ni askar, saboda ban sani ba, ban sani ba kai ya kabran ina jaye da abin hawa, ban san dai ko ne na ba, illa iyakar kiran ruwa dai na kira ruwa. Na ce ya hayo, ya hayo, ni askar kawai na tsaya, ban tsaya ko ina ba, sai wajen Ladi mai masa, sai ni tsaya nan. In ce ka karya? Ce ina ruwanka? Ce a tambaya na ni so ni a sima masa. In ce a kawo ta. To sai ni ce ma a sa masa takwas, sai ce a kai ta 10. Ni ce a ni ce to na gane. An ka sa masa 10, aka kawo fiya wata biyu, ya ce a karo biyu, aka karo biyu, duk ya bulbule su, ya shanye, ya girgiza, ya ce Allah ya saka alkhairi. Ni ce ga ₦1000. To ya ce nan kam, nan kam, sai kama hanya, ya ji dama, ya kama hanya cikin lahiya. Kaga gaba ɗaya duk matsala ce ko 5,000 bace ba, amma da za a bar shiga yini gaba ɗaya da Allah ɗaya san kila mutanen da zai shiga yanayi kansu da wani abu. Kana ganin yaro cikin rana, ko ga wata yarinya cikin rana tana cikin matsala.
Wanda 3,000 ko 5,000 yana sa kwakwalwarta ta gyaru, amma kuma sai a batta ko a bashi walakance. Wannan duk aikin shugabanni ne, ya kamata a ware wasu kuɗaɗe waɗanda ake taimaka ma waɗanda suke cikin wannan yanayi saboda a ceto rayuwar al'umma. Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ikon kulawa. Daga cikin abin da ake so, shugaba kada shi kwalliya da tuwahi waɗanda suke na zinari ko na azurfa ko na alharini, domin tuwahin 'yan aljanna ne, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce inna ma yalbasuhu man la khalaqa lahu fil akhirah. Me yasa irin waɗannan tuwahi shine wanda baya da rabo a lahira. Allah ya kare mu. Idan shugaba ya zo cikin jama'a zai zama shi zama irin zaman ta matela, shi kaskantar da kai ne, ya noci kai ne ga jama'a, kada ya kama wa wani faɗa, kada shi hararewa ne, kada shi wa wani tsawa. A'a, abin da ake so dai menene mutane suke ciki, menene suke yi, menene abbasu yi. Shine sa a lokacin mulkin Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi zagaye yake cikin ƙasar da yake jagoranci cikin Iraki. In yayi zagaye sai yayi tambaya, akwai inda ya shiga wata shiya ba a san shi ba, yayi shigan burtu ba a gane shi. Sai tambayi mutumin da ya gani bisa hanya, ya ce da Allah me za ka cewa game da shugaban ƙasar wannan gari? Sai ce wane? Sai ce Hajjaj. Sai ce a'a, wannan mara imani, mara tsoron Allah, mutumin da bai da zuciyar imani, bai da tausai. Bawan Allah dai ya ta kiran ruwa. Hajjaj ibn Yusuf bai san Hajjaj na ba. Shi ko Hajjaj ga al'ada duk inda zai tahiya sojoji za su tsaya kusan kilomitoci da yawa, sai ya ba da umarni sannan su zo su kewaye wanda ake son awa hukunci ko a yi masa dokar da ta dace da shi. Sai ce yanzu in ni gaya ma ni ne Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, mi za ka cewa? Sai ce a bai wayewa, domin shi duk inda yake na tare da sojoji azzalumai iri ne. Sai sake kiran ruwa na biyu, sai ce to gaskiya ni ne Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Sai ce a to Allah ya taimake ka, da Allah a yi hankuri a bincike al'umma kayan a yi hukunci, don na san ni yanzu matsayi na rataye ni da ai a bincike al'umma mi an matsayi na, ina da hankali ko ban da hankali, ina da hauka wanda ke tasowa guda biyu kullum kafin rana ta faɗi da sahi da marici, wanda tana cikin haukar da ni ta taso min. Sai Hajjaj ya yi dariya, sai ce je ka an yahe ma. Wata rana ya zo zai tsallakawa kamar da cikin asiyar alamun nubula, cikin gulbi bai iya iyo ba, yana shiga sai aka noce shi. Sai wani yaro yana can tsallake yana aikin hadama, sai ya tsallako shigo ruwa, sai ya kama dunguza shi, ya kama dunguza, sai da tsallakar da shi. Sai ce ah lalle ka yi ƙoƙari ka taimake ni, ina son in taimake ka. Yace kai kaskantacce dan kaskantattu, ni gare ka na taimako, na yi ma wannan abin saboda Allah. Sai ce yanzu in ni gaya ma sunana. Sai ce me sunanka? Sai ce sunana Hajjaj ibn Yusuf. Sai ce Allah taimake ka, ina neman taimako guda. Sai ce to wani taimako ne kake nema? Sai ce taimakon da nake nema, da Allah kada ka hita cikin al'umma ka isa inda kake da iko ka faɗa ma jama'a ka taɓa shiga ruwa wani ya tsallake ka, saboda al'umma za su yi Allah wadai da aikin da ni saboda sharrinka. Amma taimako ne yayi yaga kuma ya zagai, amma ya ce jika an yahi masa. Hajjaj ibn Yusuf, Imam Zahabi da a cikin littafin sa Asira Alamun Nubula ce mu ahli sunna ba mu ƙauna, ba mu cewa dan wuta ne, sannan ba mu kuma cewa dan aljanna ne, sai dai aikin da yayi na ƙwarai muna kyautata zato in Allah ya dibi wannan aiki bai dibi mugun aikin sa bai gafarta masa. Mugun aikin da Allah da yayi, in Allah ya dibi aikin kuma yana ya shi aikin tin na ƙwarai saboda mugun aiki kuma ya kai shi jahannama, amma don haka za mu bai tsakiya. To amma ya taba ba Anas bin Malik hadimi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bulala 40. Lokacin Anas ya ba da sallar Juma'a a nan ƙasar Iraq, bayan ya ba da sallah sai ce a hito hanyar da liman ke hitowa, a kamo liman, aka kawo liman, ce a mai bulala 40 saboda ya ba da sallah ya ja dogon huɗu ba, kuma alhali muna cikin sahu bai san mun shigo ba. Wannan kaga yana cikin aikin Anas ya shekara 10 yana annabi hidima, ya shekara kusan 120 amma ya zane shi. Sa'id ibn Jubair wanda malamai ke ce mujibu da'awa, shi ma yana cikin tabi'awa, almajirin Abdullahi dan Abbas ne, ya taba zane shi kuma ya rataye shi a ɗakin Kaaba, har ya daga hannu yayi addu'a, Allahumma la tusalli Hajjaj an ahadin, Allah kakka sallada ma Hajjaj kowa, da gare ne ya zamo aya, Allah kai maganin Hajjaj. Ya koma gida nama ne ya kama jiduwa kwara kwara, Allah ya masa rasuwa. To Hajjaj ibn Yusuf as-Saqafi akwai abubuwa da yawa waɗanda ya wata rana ya shiga masallacin Madina, da ya shiga masallacin Madina sai ya cimma Sa'id ibn al-Musayyibi yana karanta suwa, almajiran Abu Huraira kuma surukin Abu Huraira. Da ya cimma yana karanta suwa sai aka yi kiran sallah, ana kiran sallah sai aka yi sallah. Bayan an yi sallah sai Hajjaj ya zabura zai hita, sai Sa'id ibn Musayyib sai ya riƙe shi, ya ce ba za ka bar masallacin mu sai ka yi askar, kai ba musulmi ba ne halal, wanga da aka tsoro sojoji na can waje mugun tsoro ne aka yi, amma ga wani ya riƙe shi ya ce sai ya yi askar. Sai ce sakane ta ban sakin ka sai ka yi askar. Ya yi askar ya kare, Sai suke shi ya hita, yana hita sai umarci sojoji ne guda biyu su ɗauko akwati na zinari, sulallan zinari a ɗauko, aka ɗauko, ya ce aje akwai malami yana nan ya miƙe gawa huni yana karatu, a bashi a ce ana son ya yi addu'a Allah ya kawo zama lafiya. Ana zuwa aka balle akwati, aka kai malam Sa'id ibn Musayyabi, aka kai masa akwati na zinari na kuɗi, kamar a ce a kawo ma mallan yanzu misali miliyan 500 kuɗin Najeriya. Ana ballawa ana ballawa, sai aka ce, sai ce mi an nawa na? Sai ce a malam kai an ka ba domin ka yi addu'a, wani bawan Allah yake son kai masa. Ya ce ka ruhe kuɗin kamar san mai kuɗi ne, da hannayenmu da ƙafafunmu duk mun miƙe su ga Allah, ba mu neman taimako ga kowa sai ga Allah. Sai aka dawo, sai sojojin suka dawo da akwatin, sai ɗaya ce ya hankali bai amsa ba. Ce a ya ce shi ya dogara ga Allah, da hannaye ne da ƙafafu ne duk ga Allah suke, bai da komi ga kowa. Sai da ya ce ya kuru inda ya amshi kuɗin nan da na kashe shi ba malamin ƙwarai ba ne, amma yanzu tun da yake amsa kuɗi ya nuna malamin Allah ne, yana da jin tsoron Allah, don haka mutahi inda taɓa shi ban daɗewa Allah zai kama ni. To Hajjaj ibn Yusuf daga cikin ayyukan da yayi, yayi ayyuka na alkhairi irin wasullan alkur'ani shi ya yi su a cikin lokacinsa. Diga ɗigo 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 na alkur'ani shi ya gyaggyara su, ya tsara alkur'ani a tsara shi gaba ɗaya. An ce duk abin da yake yi kullun bai sabke alkur'ani ba sai ya sabka biyu. Shi ne sa wata rana da zai rasuwa ya kira ɗiyanai ya ce musu kun ga wannan bukka? Suka ce eh. Ya ce kakwai da ku saba mu Allah ciki, domin ina kyautata zato na yi sabka alkur'ani sama da 12,000 cikin wannan bukka kan har ta kama. Wa qumu ila salatikum yarhamukumur rahmanur rahim.
فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إن خطبتنا اليوم قد تتكلم في الخطبة الماضيين قبلها. الأصل العاشر في ذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم، فإنه تعالى لما جعل أفعال الإنسان منها ما هو سبب لشقاوته، ومنها ما هو سبب لسعادته، والإنسان لا يقدر أن يعرف ذلك من تلقاء نفسه، خلق الله تعالى بحكم فضله ورحمته ملائكته وبعثهم إلى أشخاص قد حكم لهم بالسعادة في العذل، وهم الأنبياء صلوات الله وسلامه عليه، فأرسلهم إلى الخلق ليوجهوا لهم طريق السعادة والشقاوة لئلا يكون للناس على الله حجة. وأرسل نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم أخيرا وجعله بشيرا ونذيرا، وأوصل نبوته إلى درجة الكمال، فلم يبق للزيادة فيها مكان ولا مقال، وهذا جعله خاتم الأنبياء عليهم السلام. فهذه أصول العدل التي ذكرها الغزالي في بعد تواليفه، وينبغي لكل أمير أن يعتني بفهمهما واستعمالها، وينبغي له أيضا أن يعتني بثمانية أمور ذكرها محمد بن عبد الكريم المقيل التلمساني في بعد توالفه، وأورده كلام على وجه التلخيص والاختصار في محفلة التدوين المعدي إلى الملل. الأمر الأول فيما يجب على الأمير من حسن النية، فتوكل أيها الأمير على الله تعالى، واستعن في أمورك كلها بالله، وليكن عملك كله لوجه الله، وذكر نفسك أنك واحد من الخلق الله تعالى، وأن كثيرا أقوى منك، لولا نصر الله، لولا نصر الله. فليكن دعمك كله في الله، وخوفك كله في الله، في مصالح خلق الله ما ولاك الله عليهم، لتكون سيدهم ومولاهم، وإنما ولاك عليهم لتصلح لهم دينهم ودنياهم. فاشكر نعمة الله عليك وأحسن كما أحسن الله إليك، ولا تقنط من رحمة الله، فكم من كرب فرجه الله عليك.
الأمر الهادي عشر، الأمر الثاني فيما يجب على الأمير من حسن النية. فعلى كل أمير أن يؤلفه الهيئة في الهدارة والهبة، فأزهر لها أيها الأمير حب الخير وأهله، وبغض الشر وأهله، وذين جسمك وطيب ريحك وحسن ثوابك بمباح من زينة الرجل، فلا تتزين بذهب ولا فدة ولا هرير. وتربى إن جلس، وأسكن إن استطاع، وإذا تحدثت فاصدق، وإذا وعدت فأوف، وإذا أمرت أو نهيت عن شيء فلا تفعل عنه حتى تبلغ المقصدة. ولا تقرب لخدمتك ومجلسك ناس ناقصا في أعين الناس، فإن دائرة المرء ناسيه فاختر الناس. الأمر الثالث فيما يجب على الأمير من ترتيب مملكته، فعلى كل أمير أن يرتب نظام مملكته على ما يتمكن من صلاح رعية، فمن ذلك وزراء لا يخشون إلا الله، وقضاة ثقات يفصلون، وأرباب الشرطة يزهون، وأرفاء بالهر برأيهم تكتشف الكروب، وعلماء تقى تقى يرشدون، وكتاب وحساب يحفظون، وأئمة فصل يجمعون، وأعمالا يحبون مال الله، ورسلا في ملاء الإسلام، وجساس في ملاء الأعضاء، وهضام بالهدرة يتصرفون، وحسن حصين مكفي بالخزانة من الطعام والماء والسوق. الأمر الرابع فيما يجب على الأمير من الهزر في الحضر والسفر. ولا تقرب أيها الأمير من طعامك وشرابك وفراشك وثيابك إلا أقرب أحبائك، ولا تمارك السلاح ولا تقربه منك إلا أهل الأمانة والسلام. الأمر الخامس وهو الأخير فيما يجب على الأمير من الكشف عن أمور الإمارة، فعلى كل أمير أن يكشف بعض الأمور بحسب المقدرون، وذلك كل أمورا أو أعرضا عنه لحسن الضرورة منه. فمن ذلك أن يسأل عن كل ما جهل من الأدول والأمناء الموثقون قبله والأوصباء، ويهجر عن كل مهمل من يتيم وسقيا، ويأمر برفعه إليه ليوالي عنه. ومن ذلك أن يكشف عن بيت المال وأوضاق المال وعن كل ما هو موكلون لنزره من ماله أو غيره. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، وبهديه سيد المرسلين. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.